Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a yau za mu yi darasinmu a kan loop, wanda shi loop yana cikin conditional statement, wato abubuwan da suke tafiya da condition, waɗanda idan condition yana abu kaza za su gabatar da aikin da ake so su gabatar, idan kuma bai ciki, so za su gabatar da wani kuma aikin. So shi loop ana amfani da shi ne domin a maimaita wani aiki har zuwa adadin da ake so, ko kuma har zuwa yayi meeting ɗin wani condition. Wato ana amfani da shi ne domin a maimaita abu, ko ƙila statement ne, wato code ne ake so yayi ta running, yayi ta running har zuwa adadi kaza ko kuma har zuwa condition kaza. So a Python muna da loop kala biyu: muna da for loop, muna da while loop. So shi for loop ana amfani da shi ne a sequence, wato tattaruwar abubuwa, inda abubuwa suka tattaru, kuma ana amfani da shi ne a inda aka san adadin yawan wannan abun. Wato misali, ana so a maimaita abu sau 100, so kun ga a nan an san cewa sau 100 ake so a maimaita. Ana so a maimaita sau 5, to kun ga an san adadi. So shi ya sanya aka fi amfani da shi a cikin list ko irin su tuple, dictionary da sauransu. So kun ga su waɗannan already an riga an san ga adadin da suke da shi, ko kuma za a iya gano adadin guda nawa ne. So therefore shi for loop ana amfani da shi ne a ta nan ɓangaren. So a example ɗin da za mu ba da, za mu yi amfani ne da range. Su sauran irin su list da tuple da dictionary, sauran dukansu dole sai mun je can wajejen da suke. In mun je darasin mu ya je kansu, so za mu yi amfani da for loop ɗin a kansu domin a ga yanda ake amfani da su. Kasantuwar cewa yanzu aikin zai zamo kamar guda biyu, za mu koyar da list ɗin kuma za a koyar da for loop ɗin. So amma in aka san for loop ɗin a yanzu, in aka je can can kan kowanne, so sai a yi bayani da kuma yanda za a yi aiki da shi. So za mu yi amfani da range. Duk inda muka ji an yi maganar range, ana maganar set na abu, wato shi ma sequence ne kenan, wato lambobi ne za a ce daga lamba kaza zuwa lamba kaza. Wato kun ga kenan da abunda ke start da abunda ke end, abunda ke tsakanin su, to duka duk suna under wannan range ɗin, shine range ɗin. Abunda ke tsakanin su, da start da end, so wannan shine ake kira da range. So a nan shi range ana amfani da shi ta hanya guda uku, wanda ya danganta ga abunda kake so kayi. So for now bari mu fara. Idan mun tashi za mu yi amfani da keyword ta for, wannan kenan. Sai mu ce for, sai mu sanya sunan variable ɗin da muke so mu yi amfani da shi a wannan loop ɗin. Let's say muna iya amfani da i, for i in, shi kuma wannan keyword tana nufin a cikin abunda zai zo gaba kenan. Sai mu ce range, wato a cikin range daga kaza zuwa kaza, so ana so a maimaita wannan abun. So therefore sai mu zo sai mu sanya parenthesis ɗinmu, sai mu ce me a nan? Misali muna iya cewa muna son zuwa 5 ne, wato a maimaita mana abunda zai zo zuwa 5. So daga gaba za mu zo sai mu sanya colon ɗinmu. Wannan shine zai indicating ɗin cewa abunda zai zo a ƙasa, so yana under wannan loop ɗin ne, for loop ɗin. So therefore kun ga akwai tazara a ƙasa da ya sauko, ya bada tazarar space guda at least guda biyar, guda huɗu, guda huɗu ko uku. So therefore wannan shi ke nuna cewa an yi indenting ɗin shi, yana under wannan for loop ɗin. Duk abunda zai zo in dai yana a saitin a wannan space ɗin, so yana under wannan for loop ɗin ne. So therefore sai mu ce misali print, sai mu ce print i, tunda ai variable ɗinmu sunan shi i. So yanzu in muka yi running ɗin shi, za mu ga cewa ya nuno 0, 1, 2 har zuwa 4, ba zai nuno 5 ba. Meye zai sa, meye yasa? So kun gani, gashi nan mun yi running 0, 1, 2, 3, 4. So abunda ya sanya shi range yana amfani ne da Yana yin minus one, yana yin minus one akan lamba. So therefore, misali in ya zo farko, kun ga misali mun ce range zuwa five ne. So a farko kun ga one ce farko, so za a ce one minus one, kun ga zai koma zero. Haka in aka je kan five, za a ce five minus one, kun ga zai koma four. So kun ga daga zero ne zuwa five. So kun ga a nan, kun ga dama in mutum ya san cewa zuwa five zai yi, so kun ga zai sanya six. Ko kuma me, in mutum bai son kuma zeron gabaki ɗaya fa ya fito, so a nan ne kuma za ka yi amfani da method na biyu. Shi yanda yake shi ne, da farko za ka yi specifying ɗin start ɗinka, za ka kuma specifying ɗin end ɗinka. So let's say sai mu ce one. So yanzu nan muna nuna ma interpreter cewa daga one muke so ta fara mana ƙirge, daga one ne. So amma kuma again, duk da haka zai fara ne daga one ɗin zuwa four ya tsaya. So kun gani, da ya je four sai ya tsaya, saboda me? Yana yin wannan minus one ɗin nan, yana yin wannan minus one ɗin. So therefore, in kana so ka yi guda biyar, sai dai ka sanya six, sai dai ka sanya six. So a nan example ɗin da zan ba da, saboda mu rinƙa tafiya muna tuna abubuwan da suke a baya, so za mu yi amfani da user input, wanda user shine zai rubuta adadin lambobin da yake so su fito. Misali, za mu yi na greeting, zai gaishe da mutum, so adadin da yake so. So kun ga a nan za mu yi creating ɗin variable, za mu ba shi suna, misali muna iya cewa count, sai mu ce assign to. So mun san cewa in muka yi collecting ɗin input from user, yana zuwa ne a matsayin string. So therefore, dole tun farko za mu yi casting ɗin wannan value ɗin da za mu yi getting ɗin zuwa integer. So therefore, sai mu yi amfani da keyword int, sai mu buɗe, sai kuma mu zo mu sanya input ɗinmu, input, sai mu buɗe. So therefore, a nan kuma ciki, kamar yadda muka yi a baya, muka sani a baya, za mu sanya saƙon da muke so ya je ma user. Misali, sai mu ce how many times you want the text to appear, misali. So therefore, yanzu kun ga mun riga mun ƙarƙare da nan. Kun ga nan zai getting ɗin input from user. So therefore, muna kuma iya tambayar shi again bayan ya ba da wancan, sai kuma mu tambaye shi wane saƙo ne yake so a nuna mai, wane greeting ne yake so. So a nan muna iya cewa mu declaring ɗin variable, mu bashi suna text, sai mu ce assign to. To tunda nan kun ga string ne zai zo, so therefore no need to convert it into string, dama a string zai zo. Sai mu ce me? Input, sai mu ce enter the message, misali, ko abu makamancin haka. So therefore, yanzu kun ga in muka zo, in muna so mu yi amfani da shi a cikin wannan loop ɗinmu, so kun ga in muka tashi za mu zo sai mu ce me? Sai mu koma nan, a nan count ɗinmu za mu yi amfani da me? Za mu ce misali, sai mu sanya kawai muna son su adadi na wancan count ɗin. Misali, sai mu ce me? Sai mu ce, kun ga za mu sanya variable ɗinmu na count, saboda dama shi lamba ce za a sanya a cikin shi. So in muka zo nan kuma, sai mu zo sai mu ce me? Wane saƙo ne, wane me muke so a printing? Sai mu ce text, text ne muke so a printing. So therefore, yanzu sai mu yi running ɗin shi. Kun ga an ce "How many times you want the text to appear?" Let's say sai mu ce sau huɗu. To wane saƙo ne? Misali, muna iya cewa "Hello world". So kun gani, gashi nan ya zo mai sau huɗun, one, two, three, four. Kun ga gashi nan yayi appearing har sau huɗu. So wannan shine. So amma kuma kun ga kenan a nan shi ba za mu yi amfani da start da end ba, saboda me? Already mun riga mun san sau nawa ne, kuma shi a nan gurin rubutu ne zai fito, Ba wai counting ne zai fito ba. Da ace kamar i ɗin ne misali, ba wai rubutu ne muke so yayi appearing ba, misali muna so mai ƙirgan ne ya fito. So kun ga in aka ce five, so kun ga nan, kun ga me? Zero, ya fara daga zero ɗin. So kun ga sai mu zo nan sai mu ce one in ba rubutu ne muke so ya fito ba. Let's say sai mu goge nan ɗin wannan, let's say muna iya yin commenting ɗin shi kawai. So kun ga an ce "How many times?" Na ce sau biyar. So kun gani, gashi nan ya faro me? One, two, three, four, sai ya tsaya. So a nan in muna so mu ƙara ya zo zuwa iya yanda user ya sanya, saboda shi user bai san yanda ake ciki ba, shi dai kawai yana so program ya mai aikin da aka nuna mai zai yi. So kun ga a nan sai mu zo gaban count, sai mu ce plus one. So kun ga in ya rubuta five, so kun ga zai zo me? Daga one ɗin har zuwa five. So wannan shine method na biyu. Sai kuma na uku shine me? Zaka yi amfani da me? Start da kuma me? Da end da kuma me? Da kuma step. Misali counting ne kake so kayi, kana so kayi counting, a lissafa su, a ƙirgo su. Misali nan zamu iya zuwa mu ce me? Nan misali mu ce daga one zuwa 10. So amma kuma me? Muna son odd numbers ne. Odd numbers sune lambobi waɗanda ba za su yi divide by two ba, kamar one, three, five da sauransu. So kun ga a nan muna buƙatar mu specifying cewa, kun ga in daga one ne muka rubuta, so kun ga zamu zo nan daga gaba zamu yi comma, sai mu sanya ya rinƙa yin plus two. Daga one an yi plus two, nawa zai koma? Kun ga zai koma three. Daga three an yi plus two, nawa zai koma? Five. So therefore, let's say mu jarraba so nawa. Misali sai mu ce zuwa 10 ne muke so. So kun gani, one, three, six, seven, nine. Kun ga duk odd numbers ne waɗannan. So kun ga ta hanyar amfani da wannan step ɗin shine zai yi increment ɗin ya ake son shi. Amma idan ba a specifying ba, increment ɗin zai zamo one, zai increasing by one, automatically zai increasing by one. Amma in aka zo aka yi specifying, let's say muna iya kuma mu ce three, so increment ɗin zai zamo uku. Let's say yanzu sai mu sanya zuwa 20 ne muke so. So kun ga me? Kun ga yayi increment one, four, seven, 10. So nan za a yi ta plus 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 three ne, za a yi ta plus three, plus three. To in kuma misali ƙila muna son mu gano even number, mun san even number sune lambobin da za su yi divide by two, ba za su bada remainder ba, su kuma odd number za su bada remainder. So a nan kun ga in muka tashi za mu fara ne daga zero misali. So in muka, kun ga, let's say mu ce zuwa 10 ne. So kun ga me? Zero, two, four, five, eight, four, 20, 10 kenan ko? Ko kuma tunda zero baya ciki, sai mu fara daga two ne. So kun ga misali mu ce zuwa 10 ɗin, kun ga me? Two, four, five, eight, 10. So wannan shine yanda ake amfani da for loop a taƙaice. Zaka iya amfani da for loop ka sanya kawai so adadi kaza, kamar yadda muka yi na farko, method guda uku ne kenan ko? Da wanda zaka sanya kawai zaka sanya end ɗinka ne zuwa inda kake so, da wanda zaka sanya start da end, da kuma wanda zaka sanya start da end da kuma step ɗin da kake so. So wannan shine bayanin for loop a taƙaice.